Matashiya TV ta yi bikin kammala bayar da horo ga matasan da aka koya wa sana'ar haɗa sola da wayarin tare da raba musu kayan aikin bayan shafe wata guda. Shugaban tashar Matashiya TV, Dr. Ashir Tukur Inuwa, da ya yi magana a madadin mamallakin gidan talabijin Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim, ya ce wannan ba shine karan farko da aka koya wa matasan sana'ar ba, kuma ya buƙaci matasan da aka koyawa da su kasance masu riko da aikin da aka koya musu.
Kuma wannan alama ce za mu ga yadda suka nuna abubuwan su, abu alama ce ta kan cewa lallai an koya din, kuma sun ji daɗi gama an ka kalli fuskokin kowane daga cikinsu za ga yana walwala, yana farin ciki da sauransu da waye. Don haka ku dai da kuka koyi wannan abun, zan fara ta kanku cewa Allah Ubangiji ya yi muku jagora kan abubuwan da kuka koya, Allah ya sa ku ɗabbaƙa shi, kuma Allah ya sanya ku ma wani lokacin a ce kun koya waɗansu, an samu waɗansu mutane a ƙarƙashin ku. A ga wannan shi kuma gida Matashiya ƙarƙashin Abubakar Murtala Ibrahim, ba mu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah Ubangiji ya sanya masa albarka, ya raya masa zuriyarsa, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi a wannan harka da yake yi da dukkan harkoki masu alkhairi.
Sai dai ya koka da ƙarancin matasan da ke shiga cikin shirin duk da cewa kyauta ne. Malam Ali Aliyu Abubakar, tsohon mataimakin kwamandan hukumar Hizba ta Kano, ya jaddada muhimmancin sana'ar hannu tare da bayyana irin albarkar da ke tattare a cikin ta.
Ai ba a yin kuɗi da aikin gwamnati, sai dai a samu abinci da sutura, amma dai a yi kuɗi a gida, a yi mota, ba aikin gwamnati ba wannan bane. Sai dai mutum wata hanya zai bi daban. Saboda haka sana'a ita ce take riƙe mutum. Kuma addini, Annabi sallallahu yana cewa cewar kashi 9 cin arziki yana cin harkar saye da sayarwa da sana'a.
Malam Ibrahim Garba, wakilin cibiyar Center for Development Research and Peace Building da suka bayar da tallafin ₦100,000 domin siyan kayan aiki, ya ce sun ga tsarin horas da matasan wanda Matashiya TV ke yi yayi daidai da manufarsu, kuma za su ci gaba da haɗa gwiwa don kawo sauyi a harkar makamashi a Najeriya.
Daman irin wannan abin muke nema. Muna godiya ga wannan gidan TV na Matashiya. Dama mun san mutum ne mai gwagwarmaya kuma wanda yake taimaka al'umma, kuma gashi mun gani a ƙasa. Ko fatan da zamu yi, wannan mutane yara da aka yaye su riƙe wannan abu hannu biyu.
Dr. Muhammad Musa Zango, tsohon Medical Director na NNPC Limited kuma ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC a zaɓen 2027, ya jinjina wa Matashiya TV akan ƙoƙarin da suke yi wajen baiwa matasan horo.
Matashiya, muna jinjina muku gaskiya, saboda wallahi ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba. Akwai kishiyoyinku da dama suna wannan harkar ta talabishin da rediyo, amma ba su da irin wannan tsari.
Sannan ya sha alwashin haɗa kai da Matashiya TV don ci gaba da baiwa matasa horo akan sana'o'in dogaro da kai, tare da bayar da tallafin ₦50,000 don rabawa mutane 10 daga cikin matasan. Hajiya Zara Batura Abdulaziz, uwa da ta sanya 'ya'yanta biyar don samun horo, ta yi kira ga iyaye da su dinga ɗora 'ya'yansu wajen koyon sana'o'in gabanin kammala karatunsu.
Su rinƙa yin wannan aiki na sola, ko da misali ba su samu aiki a waje ba, su haɗa kansu su buɗe wani cibiya su ma da za su rinƙa yin wannan aikin sola, kuma su ma har su rinƙa ɗaukan ɗalibai na ƙasa da su suna ƙara koya musu su ma, domin a samu ci gaba, a rage harkar daba da ta yawa a nan jihar Kano. Idan akwai masu zuwa makaranta da kuma masu irin koyon ƙirƙire-ƙirƙire irin wa'annan, to kin gani zaman banza zai ragu. To kin gani za su samu aikin yi kuma za su rinƙa samun income daga nan. Kuma idan mutum yana da abin yi, kin ga kuma me zai kai shi abin daba ko wani abu?
Malam Usman Ahmad Abubakar, wanda ya koyar da solar, ya nuna jin daɗin sa da yadda suka bayar da haɗin kai a yayin koyan.
Ɗalibi kana so ka gane, ka fahimtar da shi abin da kake so ya gane, to sai ka ta ƙara maimaitawa, amma kuma daga sanda ya fahimci me kake nufi, shikenan.
Matasan da aka koya sana'o'in su ma sun bayyana farin cikin su da godiya bisa horon da aka ba su kyauta.
Eh, zan yi ƙoƙari in ɗaura akan sana'ar saboda tana da muhimmanci ga duk wani matashi in ya riƙe ta har ta kai shi ga ci gaba.
Sunana Abdulrazak Mustapha, na zo ne daga garin Kaduna. Na koyi solar installation da wiring na wuta. Kuma alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai dai godiya da malamanmu da kuma shi Oga Abba, wanda ya tsaya ya jajirce, ya ga yana wanda bai da wani burin da ya wuce ga matasa sun tsaya da kafafuwansu, suna da abin da za su yi, saboda a samu ragowan Ɓata gari da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Gaskiya babu wani abu da za mu ce, don kalmar godiya ma ta yi kaɗan akan abin da za mu ce, saboda an yi mana ciki, an yi mana goyo, an koya mana aiki, kuma an ba mu kyautan kayan aiki. To kun ga ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Da shi wanda ya kawo abin nan, ya haɗa makarantar, ya sa aka koya mana.
Mamata ce ta kawo ni, kuma ina mata godiya, kuma na iya aiki sosai. Ina iya ɗauko wuta daga sama zuwa controller zuwa batir.
Ba abin da zan ce da wannan Matashiya TV, kuma musamman ma jagora Malam Abba. Allah ya saka da alkhairi.
Godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaga Matashiya.
Yadda mu ma za mu taimaki wasu na ƙasa da mu, ko wasu da suke tare da mu, ko wasu da ba mu sani ba. Inda mu ma nan da aka kan mu, ba sanin mu aka yi ba, aka gayyato mu, muka aka raba goron gayyata, kuma muka amsa gayyata, muka zo aka koya mana. Kuma ga shi wasu ma suka taimaka mana da kayan aiki aka raba mana. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Muna wannan mai tasha da shugabanninta da ma'aikatanta, muna masu fatan alkhairi.
To, ba abin da ce sai godiya ga ita Matashiya TV, musamman shi shugabanta Abubakar. Wato ya yi ƙoƙari sosai da gaske. Kusan za mu iya cewa gudunmawar da yake ba al'umma ba ƙarama ba ce. Muna alfahari zuwa na nan na koyi abubuwa da yawa, duk da dai already ina cikin harkar sola. To, Allah saka alkhairi, domin wannan nuna cewa gudunmawar da aka bamu ya nuna ƙarfafa gwiwa, sannan mu ma mun samu damar taimakawa wasu kamar yadda aka taimaka mana.
An gudanar da bikin bayar da horon, wanda shine kashi na biyu a shekarar 2026. Za a yi babban taron yaye su a ranar 31 ga watan Oktoban shekarar nan da muke ciki. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.